نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا yammacin Laraba, 15 ga watan Ramadan, hijira 1447, wanda ya zo 4 ga watan 3, 2026. Mun haɗu a wannan babban masallaci na wannan makaranta ta Federal College of Education Technical, wato FCET, da ke nan Gombe, domin gabatar da wannan muhadara mai taken kyawawan ɗabi'u a musulunci shine madogarar mumini a rayuwar yau. Da haka ina miƙa gaisuwa da addu'a ga shugabanni da ma'aikata da malamai da ɗalibai maza da mata na wannan makaranta ko wannan cibiya ta ilimi ta Federal College of Education Technical Gombe. Muna roƙon Allah ya dawwama mana da alkhairi, ya dawwama mana da lafiya da zaman lafiya, ya saka wa shugabanni da ma'aikata da malamai da ɗalibai maza da mata, musamman waɗanda suke raya wannan guri na ibada. Allah kuma ya ba kowa nasara abin da ya zo yi. Ɗalibai da suka zo karatu maza da mata, Allah ya ba su nasara, ya ba su sa'a su gama karatunsu cikin nasara da kuma babban gagarumin dagewa. An san musulmi a musulunci babban tushensa shine imaninsa. Abin da ke bin imaninsa shine ayyuka na ƙwarai. Ko da yaushe za ka ji Allah ta'ala yana cewa aminu ko amanu wa amilu salihati, sun yi imani kuma sun yi aiki mai kyau. Annabi alaihi salatu wassalam ya zo da saƙo na musulunci, kuma ya yi nasarar canza duniya gaba ɗayanta, ko ya zo da saƙon da ya canza tunanin duniya gaba ɗayanta, shine imani da aiki na ƙwarai. Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mana cewa inna ma bu'istu li'utammima makarimal akhlaq, wa fi riwayatin salihal akhlaq. Allah ya aiko ni ne, ya turo ni ne domin na zo na cika wa mutane ɗabi'u da halaye masu kyau.
Domin na getta wa mutane ɗabi'u masu kyawu, halaye masu kyawu. Annabi alaihi salatu wassalam ya zo da wannan saƙo. Akwai aya ta Alƙur'ani guda biyu da Allah yake yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan cewa ya yi fice, ya yi suna, ya shahara, an san shi da ɗabi'unsa duka masu kyau ne. Allah ta'ala ya ce, wa innaka la'ala khuluqin azim. Ya kai wannan manzo, haƙiƙa kana kan khuluq al'azim, kana kan ɗabi'u masu girma. Sai Allah ya kirawo halayen manzon Allah da ɗabi'u masu girma, ɗabi'u masu kyau, halaye nagari, kuma Allah ya kira su masu girma. Sannan a guri na biyu ya ce masa, khuzul afwa wa amul bil urfi wa a'rid anil jahilin. A wannan aya Allah ta'ala ya gaya wa Annabi alaihi salatu wasalam usul makarim al akhlaq, tushen ɗabi'u masu kyau shine an ta'afuwa amman zalamaka, wa tu'tiya man haramaka, wa tasila man qata'aka. Ya zo ya canza tunanin mutane, ya ɗora su akan ɗabi'u masu kyau, akan halaye masu kyau, akan nagartattun halaye. Kuma Allah ya umarce shi ya yi afuwa ga wanda ya zalunce shi, ya sadar da wanda ya yanke masa, ya kuma bawa wanda ya hana shi. Kuma akwai hadisai guda huɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ƙarfafa mana wannan ma'anar alaƙar imani da hali mai kyau. Yace, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. Wanda ya fi cikar imani a cikin muminai, wanda ya fi hali mai kyau. Idan halinka mai kyau ne, to imaninka cikakke ne. Idan halinka mara kyau ne, imaninka tauyayye ne. Akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. Sannan hadisi na biyu ya ce, albirru husnul khuluq. Abinda ake kira nagarta, abinda ake kira kirki, abinda ake kira daraja, abinda ake kira martaba shine husnul khuluq. Ya zama halayenka da ɗabi'unka masu kyau ne. Wannan shi ake kira albirru. Albirru da Allah ce, lan tanalul birra walakin albirru walakin albirra. To nagartar shine husnul khuluq. Sannan an tambayi Annabi alaihi salatu wassalam, menene yafi saurin kai mutane aljanna? An aksari ma yudkhilu an-nas aljanna, sai ce attaqwa wa husnul khuluq. Tsoron Allah da ɗabi'o'i masu kyawu. Taqwallah wa husnul khuluq, tsoron Allah da hali mai kyau. Sannan lokacin da Ma'azu zai yi tafiya zuwa Yaman, Annabi alaihi salatu wassalam ya ba shi tushen zamantakewa guda uku, yadda zai gyara alaƙarsa da Allah, ya gyara alaƙarsa da kansa, ya gyara alaƙarsa da mutane. Yace, ittaqillaha haythu ma kunt wa atbi as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha wa khaliqin nas bi khuliqin hasan. A wannan hadisi an gaya masa tushen zamantakewa da ƙa'idodin zamantakewa guda uku. Alaƙarka da Allah, ka kiyaye Allah duk inda kake. Alaƙarka da kanka, ka dinga gogewa kanka mummuna ta hanyar aikata kyakkyawa.
In ka yi mummuna, ka yi kyakkyawa ta goge ta. Sannan alaƙarka da mutane, ka yi musu zama da kyakkyawan hali da kyakkyawan ɗabi'a. Annabi alaihi salatu wassalam, lokacin da ya zo, kafin ya fara wa'azi, sai da ya tambayi mutane, "Ya halina yake a gurinku?" Suka ce, "Anta sadiqul amin, kai mai gaskiya ne, kai mai amana ne." Da waɗannan abubuwan guda biyu Annabi alaihi salatu wasallam ya tallata musu musulunci. Ba da za ka yi kana cin amanan mutane ko kana musu ƙarya kuma ka faɗi saƙo su yarda. To haka sai da aka fara masa shimfiɗa da ya fi kowa amana, ya fi kowa gaskiya. Waɗannan siffofi guda biyu na gaskiya da amana su suka ba da haske wajen isar da saƙon Allah zuwa ga duk duniya. Saboda musulmi mumini wanda ya imani da Allah, ya imani da manzansa, ya imani da ranar lahira, dole ne ya ƙoƙari ya ga halayensa suna gyaruwa, ɗabi'o'insa suna gyaruwa, yanayinsa yana kyautatuwa, ya zama halayensa masu kyau ne. Idan halinka mai kyau ne, to za ka ji daɗin rayuwa, wani ma zai ji daɗin rayuwa da kai. Duk inda za ka shiga da hali mai kyau, to hali mai kyau shine jarinka. In za ka shiga siyasa da hali mai kyau, ko shiga kasuwanci da hali mai kyau, ko ka shiga aikin gwamnati da hali mai kyau, ko ka shiga kasuwanci da hali mai kyau, ko ka shiga sana'a da hali mai kyau, ko ka yi aure da halinka mai kyau, waɗannan halaye masu kyau su za sa a soka, a mutunta ka, a darajta ka, a kimanta ka, a kusanto ka, a kuma yadda da kai. Saboda ya kamata kowane musulmi ya duba halayensa, ya duba ɗabi'unsa, ya ga ina yake da rauni, ina yake da matsala, ya za a yi ya gyara ɗabi'unsa, ya gyara halayensa, su mai da shi mutumin ƙwarai, mutumin kirki, su mai da shi mai daraja a duk inda yake. Wannan duniya yanzu ba ibada ce ba a yi ba, ba masallatai ne ba a cikawa ba, ba karatu ne ba a yi ba. An yi karatu an kai ƙoli-ƙoli, duk wata takarda ta karatu akwai ta, duk wani matsayi na karatu akwai shi, amma duk ba su hana barna ba, ba su hana lalata ba, ba su hana baɗala ba, ba su hana cin amana ba, ba su hana ƙarya ba, ba su hana zamba ba, ba su hana ha'inci ba, ba su hana algus ba, ba su hana satar jarabawa ba, ba su hana cin hanci da rashawa ba, ba su hana ƙwace ba, ba su hana murguɗa zaɓe ba. Duk waɗannan ɗabi'un munana wanda ake tur da su, duk suna nan sun mamaye mu. Su suka hana mu ci gaba fa. Ba yawa ne ba mu da shi ba, ba karatu ne ba mu da shi ba, ba kuma ƙarfi ne ba mu da shi ba. Halaye masu kyau ne suke zagonyewa, ɗabi'u mai kyau ne yake zagonyewa, tarbiyya ce take zagonyewa. Tarbiyya kuwa ta zagonye, sai ka samu mutum 1000 amma ƙimarsu ba ta kai ta mutum ɗaya ba, saboda ba daraja ba ƙima. Ana kimanta mutum ne da darajarsa da irin ɗabi'unsa masu kyau, kuma ana tur da mutum ne da munanan halaye. Mu ɗauki misalin wasu kyawawan halaye guda huɗu da Malam Ibnul Qayyim ya kawo su a matsayin misali, su ne tushe na ɗabi'u masu kyau. Na farko ce asabaru, haƙuri yana cikin ɗabi'a mai kyau. Ba a karatu sai da haƙuri, ba a koyo sai da haƙuri, ba a koyarwa sai da haƙuri, neman kuɗi sai da haƙuri, mulki sai da haƙuri, ilimi sai da haƙuri, aure sai da haƙuri, shugabanci sai da haƙuri, arziki sai da haƙuri, talauci ma sai da haƙuri. Saboda haka haƙuri sinadari ne da yake gyara komai. Idan mutum ba mai haƙuri ba ne, mai raki ne, mai faɗa ne, mai rigima ne, babu abin da ba zai ba. Na biyu, iffa, kamewa. Kamewa ita take ba mutum dama ya nisanci haƙƙin da ba nasa ba, ita take hana zalunci, ita take hana cuta, ita take hana zamba, ita take hana ha'inci, ita take hana shiga haƙƙin wani. Duk wasu ɗabi'u munana, abin da ya haifar da su shine rashin kamewa, rashin juriya.
Sannan hali na uku ya ce ashaja'a, ƙarfin hali da sadaukantaka da zuciya, ba ƙarfi na naushin mutane ko na zaluncin mutane ko na cin amanan mutane ko na cutar mutane ba, ƙarfi da zai baka ƙarfin zuciya da ƙarfin jiki da zai sa ka tashi ka nemi naka, ka tashi ka kare haƙƙin mai haƙƙi. Ƙarfin ilimi, ƙarfin zuciya, ƙarfin tunani, ƙarfin lissafi, ƙarfin imani da ƙarfin jiki. Sannan ce al'adil, na huɗu shine adalci. Adalci shi ke sa ka sanya komai inda ya dace, shi ke sa kai komai daidai wa daida, ba tare da kasa gona da iri ba, ba tare da wace gona da iri ba. To wannan da adalci da shaja'a da iffa da haƙuri, ya ce su ne tushen duk wasu ɗabi'o'i masu kyau, kamar yadda jahilci da zalunci da sha'awa da fushi su ne tushen duk wani hali mara kyau. Idan Allah ya jarabce ka, kai mutum ne ba ka son zuwa makaranta kai karatu, to jahilcin nan kaɗai ya isa ya lalata ka. Na biyu, kai mutum ne azzalimi wanda yake son ya dinga shiga haƙƙin mutane, ko kuma kai mutum ne mai biye wa sha'awarsa, duk abin da zuciyanka ta suranta maka na sha'awa sai ka je ka yi wannan sha'awar taka, kana bin sha'awa da son zuciya. Ko kuma kai mutum ne mai saurin fushi, wannan fushin zai iya kai ka zuwa ga abin da bai dace ba. Da haka malamai suke ganin ka auna kanka, ka lissafa kanka, ka wa kanka adalci, ka wa kanka hukunci. Idan kana da wasu ɗabi'o'i guda takwas, to ka tabbatar cewa ƙasashe ne kai, koma baya ne kai, kuma ba za ka samu abin da kake so ba a duniya, ba ka samu ba a lahira. Na ɗaya, girman kai. Girman kai ana masa fassara iri-iri, amma mu za mu masa fassara wacce manzon Allah ya masa. Fassara da manzon Allah ya wa girman kai shine batsarul haq wa qam'in nas. Mai girman kai shine wanda baya son a gaya masa gaskiya, baya karɓar gaskiya. Mai girman kai shine mai wulaƙanta mutane. Saboda wannan ita ce fassara da ta dace da girman kai, ƙin karɓar gaskiya da wulaƙanta mutane. So da Allah ya baka ilimi sai ka dinga wulaƙanta jahilai. Mai ilimi me ya kamata ya wa jahili? Ya tausaya wa jahili, ya ja jahili a jiki, ya ilmantar da shi, ya karantar da shi, ya haƙuri da shi. In ka ga mai ilimi yana nuna girman kai ga jahili, to bai san darajar ilimin ba. Idan kuɗi gare ka, ai baka nuna wa talaka girman kai, sai abin ya masa yawa. Sai ka ja shi, ka tausaya masa, kai masa sadaka, kai masa kyauta, kai masa wasiya, kai masa waƙafi, kai masa kaza. Shi da ba shi da shi, ka tausaya masa, ka taimaka masa. Ba girman kai za ka yi kana tozarta shi. Idan mulki gare ka, ba za ka wa waɗanda suka zaɓe ka ko waɗanda kake wa shugabanci girman kai ba. Wataƙila ƙuri'arsu lokacin da kake neman mulki, ka bi gidajensu, ka bi unguwanninsu, ka roƙe su, ka musu alƙawari, ka buga fasta, ka ja hankalinsu. Wani gudun ma haɗa ɗan abin taɓawa, ko a ba da taliya, ko a ba da shinkafa, ko a ba da atamfa, ko a ba da maganin sauro da ashana, ko a ba da kaza. Duk roƙo ne cewa a samu a to kuma ka hau, ina maganar girman kai? In kuma talaka ne kai, kai mai haɗa ka kana talaka kuma kai girman kai? Za ka ce mutum uku Allah ma ba zai kalle su ranar alƙiyama ba, zai saurare su ba. Aka ce shugaba maƙaryaci, da talaka mai girman kai, da kuma tsoho mazinaci. Me ya haɗa tsoho da zina? Me ya haɗa talaka da girman kai? Me ya haɗa mai mulki da ƙarya? Kamar ɗabi'u ne da ma su dace da masu su ba, amma saboda sabo da yin su ya zama kana da mulki kana ƙarya, kana da kuɗi, kana da talauci kana girman kai, ka tsufa kuma baka daina laifi ba. Wanda dab kake da kabari amma kuma kana aikata laifi. Saboda haka girman kai mummunan ɗabi'a ce. Duk wanda ya san yana da shi, a gaya ma gaskiya ka ce kai to kai waye da zaka gaya min gaskiya? To ai gaskiya zaka duba, ba wanda ya faɗe ta ba.
Ita gaskiya ba ta da ɗa, ba ta da ƙungiya, ba ta da ƙabila, ba ta da yare, ba ta da shekaru. In ka ji ta ka tabbatar ita ce, ka ɗauka. Fanzur ila zatil qawl la min qa'il wal haqqu maqbul walau min jahil. Ɗabi'a ta biyu mummuna da ya kamata mu yaƙa daga cikinmu shine hassada. Shi mai hassada shine baya son ci gaban kowa, baya son ya ga kowa yayi gaba. Hassada tana da matakai uku munana. Mafi muninta, ka yi fatan abin da Allah ya ba wani na alheri ya lalace, ko ilimi ne, ko kuɗi ne, ko mulki ne, ko fasaha ce, ko kyau ne, ko azanci ne. Duk abin da ka gani tare da wani kana jiran wata bala'i ya zo ya gusar da abin. In abin ya gushe, to kai kuma an faranta maka. Wannan shine mugun mai hasada. Mai hasada ta biyu, wanda kana cikin bala'i baya so ka fita. In kana da baka da lafiya baya so ka warke. In kana cikin talauci baya son ka yi arziki. In ka karye baya son ka ɗoru. In kana jinya, to shi so yake kai ta jinya haka mutu. In kana cikin talauci, so yake talaucin ya zauna har mutuwarka. In kana cikin wahala, so yake ka zauna cikin wahalar. Shi wannan ba ka samu ba ne ba fa, wahalar ce baya so ka fito. Shi ko wancan ka samu yana son ka rasa, wannan kuma ka rasa din baya son ka samu. Waɗannan ita ce mafi muni a cikin nau'in hasada bina. Sannan akwai mai hasadar da shi so yake a ƙwace naka a bashi, a ƙwace naka, ba a bashi nasa ba, a ƙwaci naka a bashi. Da za a zo a ce ai wane shine shugaban jami'an nan ko shugaban kwalejin nan, amma muna so a haɗa kai da kai a ƙwace a baka. Ya ce ba ni na fi cancanta tun farko, ai kuskure aka yi aka bashi. Wani ma kai komo yake ya ga wani ya faɗo daga kujerar da shi yake so ya hau. Kaga wannan hasada ce mummuna ce ita ma, amma bata kai munin ta farko ba. Hasadar da muninta kaɗan ne ko kuma muninta yake da ƙaranci, ita ce wacce kake so ka kamo mutum ba tare da nasa ya ragu ba. Yana da miliyan 1, kai ma so kake ka samu miliyan 1. In ya samu biliyan, so kake ka samu biliyan. In ya yi kaza, duk abin da ya so kake kai, amma ba so kake ya rasa nasa ba. Amma kai in baka cin masa ba, baka jin daɗi. In yana da biliyan 1, kana da biliyan 2, to haushinka yake ji. Ba so yake a ƙwace biliyan 2 ba, so yake shi ma ya samu biyun ya tarar da kai. Shi baya so a shiga gabansa ne kawai. Ba so yake a rasa naka ba, amma so yake kullum ya kamo ka ya dan wuce ka ne ba tare da an taɓa naka ba. Wannan ana kiransa gibta. Gibta shi hasada ce, amma ba ta kai munin waɗancan ba. Da haka ita gibta ana ɗan ɗaga mata ƙafa tunda ba so yake naka ya gushe ba. Mummunan hali na uku shine alhirsu, kwaɗayi. Bahaushe yawa kwaɗayi wani take ya ce ne kwaɗayi mabuɗin wahala. In dai ka sa wa kanka kwaɗayi, kwaɗayin kuɗi, kwaɗayin mata, kwaɗayin mulki, kwaɗayin mota, kwaɗayin babur, kwaɗayin waya, kwaɗayin shi dai makwaɗaici ne da ya ga waya wani kai wannan fa waya ta yi wallahi, babur ɗin nan ya yi, kai waccan ta yi, kai wannan shi fa komai ya yi. Ba fa tashi yake yana nema ba, naka ne ya masa, baya neman nasa, amma komai ya gani ya masa. Alhirsu, kwaɗayi babban musifa ne. Idan mutum ya sa ransa kwaɗayi, yakan toshe masa basira, ya kusan masa da kunya, ya zubar masa da ƙima, ya zubar masa da mutunci. Makwaɗaici mawahalci, shi ma karin magana ne. Sai wanne wanda kalma aka faɗa akan mai kwaɗayi mai muni? Makwaɗaici mawahalci, kwaɗayi mabuɗin wahala. Sai me? Mai kwaɗayi shi ya san gidan mai rowa. Ƙuda wajen kwaɗayi aka mutu, inda kwaɗayi da wulaƙanci. Ma'ana dai kana da kwaɗayi za a taimaka wulaƙanci. Ko mai kwaɗayi shi ya san mai rowa. To in baka tambayar mutane za ka gane mai bayarwa da mai hanawa. Kai ka je ka gano gidan mai rowa, tunda kai kake kwaɗayi haka gano wane yana bayarwa, wane baya bayarwa. Amma kai da baka tambayar kowa, baka ma san mai bayarwa ba, baka san wanda baya bayarwa ba. Amma mai kwaɗayi shi ya san gidan mai rowa. Ƙuda wajen kwaɗayi Akan mutu. Wata ran kuda zai ga zuma sai je fada da nufin ya sha, sai dankon ya riƙe kafarsa, ƙarshe sai ya mutu. Kaga kenan an yi tir da kwaɗayi. Yanzu wani rayuwarsa gaba ɗaya gina ta akan kwaɗayin abin hannun wasu. In ko ka fara kwaɗayin abin hannun, kaga ba ka nemi naka ba. Kullum a kaskance kake, muryarka a ƙasa take. Sai haka wannan ɗabi'a ce mummuna ta uku da ya kamata a yaƙa. Na huɗu, ƙarya. Ƙarya, ƙarya, ina ga akwai ko wanda yake son ƙarya. Ita ƙarya kamar ma da addini da al'ada da zamantakewar duniya duka an yi tir da ƙarya. Ba a son ƙarya. Na farko dai Allah baya son ƙarya, manzo Allah baya son ƙarya, musulunci baya son ƙarya, al'adar mu ma ta yi tir da ƙarya. Misali, in ana magana sai a ce mai ƙarya ɗan wuta, a ce ƙarya zagin Allah, a ce ramin ƙarya ƙurarre ne, mai ƙarya ko a ruwa gumi yake, ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Sai me? Sai me ake faɗa kan ƙarya? Hacca ake Allah ya tsina uwan mai ƙarya. Ita uwan mai ƙarya ma wato tsine mata ake. To ke da kika haifi mai ƙarya, ke ba ya jawo miki a tsina uwan mai ƙarya? Ba ma a tsina mai ƙarya ba, uwan mai ƙarya ma tsine mata ake. Na'am. Sai me? Inda ake tir da ƙarya. Ƙarya aka ce ne kawo ma kurci a wajen ƙarya. So da haka ya nuna mana da iyyakum wal kadhiba fa innal kadhiba yahdi ila al fujur wa innal fujura yahdi ila an nar wa la yazalu ar-rajulu yakdhibu wa yataharra al kadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaba. Annabi sai ya ce na ja kunnen ku, ku daina ƙarya. Yau ƙarya ta zama ma hadda ta kuka, hadda ta dariya, hadda ta tafiya, hadda ta magana, hadda ta mulki, hadda ta karatu, hadda ta kuɗi, hadda ta ilimi. Akwai mai ƙaryar ilimi ko babu? Akwai mai ƙaryar kuɗi, akwai mai ƙaryar karatu, akwai mai ƙaryar mulki, akwai mai ƙaryar sarauta, akwai mai ƙaryar duk sojan gona fa ƙarya ne. In ka sa rigan malami kai ba malami ba, ka yi sojan gona. In ka sa rigan masani kai ba masani ba, ka yi sojan gona. In ka sa rigar jami'in tsaro kai ba jami'in tsaro ba, ka yi sojan gona. Idan ka sa wani fa zai iya yin kuka fa na ƙarya, ko ba yi? Kuma ya yi dariyar ƙarya. To tunda ma aure ma ƙarya ta shiga, mutum ya je ya samu yarinya ya shara mata ƙarya, kuma ita za ta samu saurayi ta shara masa ƙarya, kuma a zo a yi auren akan wannan ƙaryar. Kaga abu ya lalace. Manya ƙarya, yara ƙarya, shugabanni ƙarya, talakawa ƙarya, malamai ƙarya. La haula wala quwwata illa billah. Ko malamai ba sa ƙarya? Ana samun suna ƙarya. To kaga ƙarya ta zama musifa kenan, ta zama bala'i, ta zama tir abin tir da Allah wadai da ƙarya. Ya kamata mu taru mu yaƙi ƙarya, ta fita daga halayenmu, ta fita daga tunaninmu, ta fita daga lissafinmu. Komai ka yi gaskiya. Ya wallazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Alaikum bis-sidq fa inna as-sidqa yahdi ila al-birr wa inna al-birra yahdi ila al-janna wa la yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa. Daka gaskiya. Sannan na biyar, amana. La haula wala quwwata illa billah. Amana. Yau amana ta zama abin da ta zama. Riƙon amana, magana amana, tafiya amana, zaman amana, rayuwa amana, tafiyar amana, auren amana, kasuwancin amana, siyasar amana, shugabancin amana, mulkin amana, karatun amana, auren amana, haihuwar amana, 'ya'yan amana.
Tsakanin ɗa da uba akwai amana, tsakanin miji da mata akwai amana, tsakanin talaka da shugabanni akwai amana, tsakanin malamai da almajirai akwai amana. Ilimin kansa amana ne, koyar da shi amana, koyansa amana, rubuta jarabawa amana, ba da maki ga ɗalibai ma amana ne. Idan ka cire wa mutum makin da ya cancanta, ko kuma ka sa mutum makin da bai cancanta ba, ka ci amana. Talakawan da suka zaɓe ka amana suka zaɓa ka, kuma da aka ce ku yi zaɓe amana aka ba ku. Da aka in kuka ci amana a gurin zaɓe, kuma za a ci amana ku bayan zaɓe. To kuma kun ci amana, ga mutumin kirki kuna kallo saboda ba shi da kuɗi, ga mutumin banza yana da kuɗi, sai kuka zuba ƙuri'a a wajen mutumin banza. Kun ci amana ko ku ci amana ba? To dan ya ci amana ku sai a ji tausayin ku. Da kun zaɓi mutumin kirki sai ku ce wallahi mun kyautata masa zato, mun ɗauka na kirki ne. Aƙalla Allah sai ya saka muku domin ba kuɗi kuka zaɓa ba, amana kuka zaɓa, mutunci kuka zaɓa, kirki kuka zaɓa. To yanzu cin amana, 'yan siyasa suna kawo ƙarar cin amana, mace ta kawo ƙarar cin amana, miji ya kawo cin amana, 'ya'ya su kawo cin amana, shugabanni su kawo cin amana, 'yan siyasa, malamai, ɗalibai, 'yan kasuwa. Kowane ɗan kasuwa sai ce maka babban matsalarsa a kasuwanci shine amana. Waye yadda da shi zai bashi kuɗi? In aure ne, wa za ka auro mace mai amana? Wa za ki aura wanda zai riƙe miki amana? Wa za ka ɗauki ‘yarka ka bashi saboda amana, ba zai ci maka amana ya ba, zai riƙe ta da lafiyarta da ƙuruciyarta da kyanta da in ta tsufa ma ya riƙe ta haka da amana. Shugabannin da aka ɗora masu amana ne? Talakawan da suka zaɓe su masu amana ne? Iza wusida al'amru ila ghairi ahlihi fantazir sa'a. Wani mutum zai tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yaushe za a tashi alkiyama? Annabi alaihi salatu wani shiri kai mata? Ije iza du'iatil amana fantazir sa'a. Idan an ci amana, an tozarta amana, ka jirawo alkiyama. Ana fara cin amana yayi yawa a cikin jama'a, kowa yana kukan cin amana, to saura kiris alkiyama ta tashi. Sai ce kaifa ida'atuha ya rasulullah? Yace idza wusida al-amru ila ghairi ahli. Idan aka jingina al'amari ga waɗanda ba su cancanta ba. Mafi yawan abubuwan da yanzu ake yi ba ana yin sa ne bisa cancanta ba, bisa kusanci ne, bisa abota, bisa surukuta, bisa ɗan uwa, bisa jam'iyya. Yanzu wani jahilin jam'iyyarsa ya fi masanin da baya jam'iyyarsa, ko? Yanzu wani jahilin da yake ƙungiyarsa ya fi malamin da baya ƙungiyarsa. Yanzu wani jahilin da yake ɗariƙarsa ya fi malamin da baya ɗariƙarsa. Saboda ba ana auna abin da ilimi ba ne, ana auna shi ne da waye nawa, waye ɗan ƙungiyata, waye ɗan ɗariƙata, waye ɗan ƙabilata, waye ɗan yankina, waye muka saba da shi, waye na kusa da ni, waye in ya hau zan ci. Yanzu wani in zai zaɓe fa shi tunaninsa ba wai mutumin kirki ba, a'a, wa na sani wanda in ya hau ni ma zan ci. Ko ba haka ba ne? In ana neman shugabanci a naɗa, ba wanda ya cancanta ake nema ba, wa yake kusa da mutane. Waɗannan halayen 'yan uwa da suka lalace su ne matsalar mu. To sannan mu ɗauko alƙawari. Tsakaninmu da Allah akwai alƙawari, tsakaninmu da kanmu akwai alƙawari. Wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Alƙawura nawa, har ma mun zama 'yan Afirka masu African time. Alƙawari na aure, na kasuwanci, na sana'a, na zamantakewa, duk rayuwarmu gabaki ɗaya ta zama alƙawari ya rikirkice. To sai mun koma mun gyara wannan. Shi yana ciki. Sannan yaudara, rashin tsaye da magana. Yaudara ta yi yawa a kasuwancin ne, a malantar ne, a siyasan ne, a mulkin ne, a kuɗin ne, a bokon ne, a karatun ne. Kai ka ce kamar wani ma subject ne, ko ana koyar da wani subject ne a makaranta mai suna yaudara. Ina malaman suke ne? Akwai subject ne yaudara ɗalibai? Amma me yasa aka iya ta kuma? Wanda aka koyan ba iya ba, wanda kuma ba a koyan ba din an iya. Me yake faruwa?
Duk waɗannan abubuwan da na faɗa fa ba su da subject, ba su da makaranta, ba su da karatu. Girman kai, hassada, kwaɗayi, ƙarya, cin amana, saba alƙawari, ko wanne ne yake da littattafai da ake koyar da shi? Amma me yasa aka iya? Me yasa kowa ya iya? Me yasa ya zama jiki? Me yasa ya zama ɗabi'a? Gaskiya da kullum ana faɗarta, ana nanatawa a rediyo, a talabishin, a wajen wa'azi, a wajen karatu, a wajen darasi, ana ta maimaita gaskiya amma ta ƙi zama. Ana ta maimaita amana amma ta ƙi zama. Ana ta maimaita adalci, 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 adalci ya ƙi zama. Ana ta maimaita alƙawari, alƙawari, alƙawari ya ƙi zama. Ana ta maimaita waɗannan ɗabi'un waɗanda su suke mu'amala tsakanin mutane. Tausayi, da an ga abin tausayi ga mutane suna kuka, amma yanzu suke kawai suna live. Gawa fa za ta faɗi, mutum ya zo, baban wata fa, babanta fa zai mutu fa, tana masa live coverage akan TikTok fa. Wanda a lokacin kalmar shahada ya kamata a laƙana wannan tsohon, amma ta kamo abin da ɗin uban tana live, jama'a ga babana zai cika. Kaga abu ya lalace. Tausayi ma zai sa ka tuna waya. A lokacin ma za ka tuna akwai wata waya, saboda wannan tsohon mala'ika na cirar ransa. Tashin hankalin da kake ciki ko kike ciki ma kin fara tunanin ma waya. Ko mutum ya zo yana ɗawafi, waya ɗauko waya a wajen ɗawafi da zuciyarka ta tafi can lahira, can kana kallo alkiyama da kabari da wuta da aljanna, ka zo zuciyarka, amma wai haka samu ƙarfin halin da zaka ɗauko waya haka buɗe live haka dinga nuna ka a jikin Ka'aba. Kenan zuciyarka ba a nan take ba. To wa kake nunawa? In gurin Allah ka je ya ganka, in gurin jama'a ka je wa ya gaya maka sai ka gaya musu ka je? Ɗawafi fa tsakar ibada ne. Ɗaukan abin nan waya a maka daban, amma kana tsakar ibada wace ka ɗauko waya? In kana tsakar ɗawafi kamar fa kana sallah ne. Tunda an ce ɗawafi da sallah layinsu ɗaya, sai dai bambanci shi ɗawafi ana iya yin magana kaɗai aka yadda in ta kama. Bambancin su da sallah kenan. Shi ake yin sa da alwala, kuma ake zagayawa ana ambaton Allah, ana addu'a. Kamar yadda ake raka'a, to shi in an dawo wajen Hajar Aswad an yi raka'a, an yi ɗaya kenan. Haka ake, an yi bakwai sai a yi raka'a biyu. Tama yaushe ka zaro waya ma kana ɗawafi? Ciki kana cikin yin ibada ne fa. Kamar kana sallah ne fa yanzu kai ka ɗauko kana live. To yanzu an ga wani liman ma yanzu yana sallah ɗin, shi ma shi yake ɗauka da kansa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yana nuna, ko ku gani ba? An ga wani ma da ya sa waya haka, ya sa haka wani kwamfuta haka yana danna, wai da ita yake wa mutane sallah. To ina jin ko shafin ne ya ɗauke, shine ya tsaya yake nemo shafin. To kun ga ai abin ya riga ya ɓaci da yawa. Halinmu har tsakaninmu da Allah yana nema ya lalace. Tunda dama halin su ake ka gyara tsakaninka da Allah, ka gyara tsakaninka da kanka, ka gyara tsakaninka da mutane. So ƙalubalenmu na duniya ba rashin yawa ba ne, ba rashin ilimi ba ne, ba rashin kuɗi ba ne, ba rashin kaza ba ne. Halayenmu ne suke nema suke taɓarɓarewa. Iyayenmu da suka gabata ba su da karatu da yawa, amma Allah suna da hali mai kyau. Yanzu ka karatu ya yawa, hali ya ɓaci. In kai ƙarya a gidanku aka dinga rankwashinka, kakakka ta dinga rankwashinka, sai ka gaya wa aya zaƙinta. In ka sa hannun hagu zaka ci abu, sai an buge hannunka. In ka fito ba hula, sai an kora ka gida. In kai a shari'a, sai an baka buta ka kurkure bakinka. Joko baban naka ne zai fara maka ɗaya, baba ka taimaka ɗaya, ƙanin ka ɗaya, kai ma sai ka ɗaya, huɗu kenan. Ka dinga jin kunduma kunduman a shariyar da baka jin su, batsa a cikin baki, kalmomin batsa, kallon batsa, sauraron batsa. Kun ga ashe kenan dole mu wa kanmu faɗa akan yadda za mu gyara halayenmu. Me yasa karatu ya taɓarɓare? Takarda ta zama shiririta a cikin harkar ilimi saboda satar jarabawa da satar amsa da bayar da satifiket na boge. Wani abin takaici ma, wani sai an bashi mukami fa, wai fa duk an gama screening ba, an gama screening, an gama screening, SS sun yi, DSS sun yi, EFCC sun gama, sai an je sama sai a gano takardarsa ba kyau.
Duk tazwiri ya bai taɓa zuwa makaranta ba, kuma da a ce ya sauko. Waɗannan abubuwan sun yawa saboda takaddun ana yin na ƙarya, ana yin na bogi. Karatu kullum ƙara lalacewa yake yi. Masu koyawa ba ƙwarewa, masu koyan ba ƙwarewa, kayan aikin babu, babu na zamani. Ana nan an shiga AI, mu muna analog. Digital ɗin ba mu ƙaraso ba, balle mu faɗo Android, balle mu zo AI, balle mu zo AI plus. Hanyoyin karatu sun sauƙaƙa, sun fito da yawa, amma har yanzu irin na da muke yi. So da karatu ya ƙi inganci, sata jaraba ta yawa, sata karatu ya yawa, sata amsa ta yawa, takaddun boge sun yawa, takaddun ɗaukan aiki har da na siyarwa. Ko wanda ya ce min da Allah taimaka masa zai sai takarda aiki, nace aiki kuma? Aikin ma ba zuwa ake a gwada ka a ga ka iya ba. Sha ina an daina wannan akrama kalla. Yanzu ko kana da wani ko kana da kuɗi. Ce subhanallah, abu ya ɓaci. To yanzu aka ba mutum takardar da bai ƙware ba ya je ya aiki, ai ka san aika aika za a kai ma ka sani ba za a yi aikin. Yanzu kai ka zama target, kai ake nema. Ba ka karɓa wasu lokutan matsala, ka karɓa wasu lokutan matsala. Wasu lokutan kana gani ko kana so ko ba ka so za ka bayar. Wasu lokutan ko kana so ko ba ka so za ka karɓa. Duk waɗannan ɗabi'un da waɗannan halayen duka suna nan masu yawa. Wallahi sai mun tashi mun yi da gaske idan muna son Allah ta'ala ya ba mu nasara a karatunmu, ya ba mu nasara a iliminmu, ya ba mu nasara a tsaronmu, ya ba mu nasara a shugabancinmu, ya ba mu nasara a karatunmu, ya haɗa kanmu, mu samu ci gaba, mu samu zaman lafiya, mu samu alkhairi. Duk sai mun gyara halayenmu, sai mun gyara. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Gyara, kowa yi ƙoƙari ya ga me zai gyara. Ni me nake yi ba daidai ba, in gyara. Kai me kake yi ba daidai ba? Tun da yanzu ka gaya mutum ma baka daidan sai ku bata. To kai ka je ka duba ka ga kana yin daidan ko baka yi. Ka shiga ɗaki ka kulle, ka kashe fitila cikin duhu din ɗin, sai ka shiru, ka ce ni ne wane, suna na kaza, shekara ta kaza, wai dan Allah me nake mai kyau ne ma wanda mutane ba su sani ba? Me nake mummuna? Me nake kyakkyawa? Sai ka ce gaskiya ko mutane ba su gaya min ba, na san abin da nake kaza ba daidai ba ne. Ko mutane sun yaba min ko ba su yaba min, na san abin da nake kaza daidai ne. To ya kamata daidan nan in ƙara faɗaɗa shi, mummunan nan ƙara rage shi. Musamman watan azumi in ya zo, wata ne da Allah ya ce la'allakum tattaqun, za ku koyi takawa ne. Yanzu ka ɗauka kamar yadda ka shigo makarantar Federal Government College za ka yi karatu, ka ɗauka Ramadan shi ma jami'a ce, ka zo ka yi rijista, ka shigo, ga kwasa-kwasan nan, azumi, sadaka, ƙiyamun laili, su ne kwasa-kwasan. To kuma za a zo a karɓi result a ƙarshe, wani zai fita da me? First class, wani fa second class, wani fa second class upper, wani fa wani pass, wani fa me na gaba? F me? F9. Me yake na F9? Mutum ya faɗi gaba ɗaya shine F9.
To fa wani a Ramadan din ma da F9 din zai fita, in ma akwai F10 da ita zai fita wallahi. Ga muku gaskiya. Kawo ku ka fita Ramadana, ga azumi ana samun gafara, ga sallar dare ana samun gafara, na'am, ga ciyarwa ana samun gafara, ga karatun Qur'ani ana samun gafara, ga addu'a ana samun gafara, ga itikafi ana samun gafara, ga me abubuwan samun gafara ga sunan da yawa. Ga ciyarwa ana samun gafara, ko dabino ɗaya baka bayar ba, ko ruwa fiya wata baka bayar ba. A ce Ramadana ya wuce kai baka yi aikin da za a maka gafara ba, an ce tur da kai kai kuwa ka fita da F9. Ƙara ma ko irin spill over ɗin nan ko carry over ko shi me shi carry over menene? Ana bin mutum bashi, akwai kwasa-kwasan da bai karasa ba. Spill over fa sai wata shekarar. Ma'ana akwai abubuwan da ka tsallake su sai wani Ramadanan ya kewayo. La'allakum tattaqun, saboda ku koyi takawa. Shi yasa bakinka ma so ake azumi ai. Ya ce man idan mutum ya zage ka kana azumi, manzo Allah ya ce ka ce masa inni sa'im, saboda wai so ake kakkai zagi kana azumi. To ba zagi ba ma kundima shari'a ake ana azumi. Kuma ya ce man lam yada qawla zuri wal amala wal jahala, wanda bai daina ƙarya da jahilci, falaysa lillahi haja fi an yada ta'ama wa sharaba. Ba buƙatar sai ka daina ci ko ka daina sha, kama cika sha din kawai, tunda ƙarya ta lalata azumi, shaidar zur ta lalata azumi. Sai ka shiga social media zaka san mutane mugayen makaryata ne, mugayen azzalumai ne, musamman ka zo comment section. Yan comment section, ka ga yan comment section, inna lillahi wa inna ilaihi. Na taɓa rubutu akan yan comment section, na ce da yan liking da yan comment section da masu comment, yan comment da yan liking da yan sharing, waɗannan abin guda uku, wani kawai fa Allah ma za a zaga sai ya sharing. Wani babban abu za a faɗa mummuna sai ka je ka danna like, kuma like ɗin ka yadda, saboda shi bai ma sai da ake danna like ɗin ba, ka fa yadda da zagin da aka yi kenan in radda aka yi tare da kai. Haka ake dannawa ko haka mai kallon ƙasan shine yake nuna turka ya tur da abin, amma ka danna mai haka, to in zagin Allah aka kai haka ka yadda kenan, haka jinjina ma wanda ya zagin. Kuma kai ba da haka ba ni haka kai ba, jahilcinka ne na wanne ake dannawa baka sani ba. Ko kuma wani sai a wa'azi sai ya zo ya danna dariya, dan emotion din na mai dariya sai ya danna shi, sai ya nuna dariya. Dariya mai kenan? Izgili. So da aka ilimin ma yadda za a yi amfani da social media ma ba mu da shi. A wajen comment ɗinmu kaga ana ta shiririta, wajen liking ka ta ganin shiririta, wajen mai sharing abinda bai kamata kai sharing ba sai kai sharing ka ɗauka. Wasu a ce an zagi Allah sai mutum ya ce babarin tutura mutane su ga an zagi Allah. Shi wanda ya zagi Allah ka taimake shi, yanzu zagin ya yaɗu. Ai kamata ya daga nan ma ka ƙi a ga abin ya takaitu ma bai je ko ina ba. Wasu gani yake in ya yaɗa mutane suka ga an zagi Allah to kamar ya ƙara me ya samu lada. Mummunan abu takaita shi ake, ba a son yaɗa shi. Shi yasa wani sahabi da aka wa Nana Aisha kage ya je ya faɗa, yadda aka yi mabulala 80, ba fa shi ya kagen ba, kawai zuwa aka faɗa shi ma ga wani kaji an ce Aisha kaza, da aka zo aka kama shi sai da aka mabulala. Hassan bin Sabit radiyallahu anhu sai da aka mabulala 80, gashi babban sahabi ne, amma saboda wani ya gaya masa shi ma ya faɗa sai da ya sha bulala 80. To da wani labarin na kage ne, na sharri ne, na cin amana ne, labaran ƙarya ne, amma sai ga mutum ya yi sharing yana ta yaɗawa. To da haka halayen mu sai mun gyara su, ɗabi'un mu sai mun gyara su. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi tuntuɓe ko muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wannan makaranta ƙoƙarin da shugabanninta suke yi su ga abubuwa sun gyaru, ɗabi'u sun gyaru, halaye sun gyaru. Dama abin da ya kawo ɗalibi makaranta menene ne? Learning and character ko and research. Learning da character da research. Abin da aka ce a koya maka kenan, a koya ma karatu, a koya maka halaye mai kyau, a baka dama yadda zaka dinga bincike. Shi kuma malami ya zo ya mai teaching a research da community service. Da irin wannan aikin masallacin da yana cikin mai Yana cin community service. Bayan aikin jami'a kuma ka zo ka shiga harkar masallaci, a dinga da'awa, ana wa'azi, ana karantawa ɗalibai, ku shiga MSS, ku shiga Musulun Umma, ku shiga kaza, ka fita da ɗabi'a mai kyau. Yanzu wani zai zo digiri zai yi, ko an fara digiri, ko wani digiri zai, shekara nawa ake digiri? 4. NCE fa? HND fa? Ba HND a nan? Sai me, sai me? NCE da digiri. To NCE shekara nawa ake? To za ka shekara 3 kana NCE, kamata ya ka zo masallaci kuma ka shirya yadda za ka haddace Ƙur'ani a shekara 3. Sai zama lokacin da ka gama NCE ka nan kuma a masallaci ka karɓi shaida haddaka. Ko ka haɗa, za ka shekara 4 ka zo ka dinga haddace izu 15 5 duk shekara. Sai zama lokacin da ka gama jami'a ta baka digirin ka, nan kuma an baka digiri a masallaci na hadda Qur'ani da mutun ilmiya da kai. Sai ka fita da daraja biyu, ka fita da ilimin addini da ilimin zamani. Kuma a cikin na zamanin ka samu lokacin da za ka yi na addinin, ko a cikin na addinin ka samu lokacin da za ka yi na zamanin, ka fita da daraja biyu. Maimakon ka zo sauran lokacin kai ne tare da wancan yarinya, kana mata ƙarya, tana maka ƙarya, kai ta ɗaukan application a cikin waya kana tura mata, in baka ganta ba baka bacci, kuma ƙarya kake, har makara kake, sallah asuba ba baka yi a jami'i. Ma gani ka yi yaudar yan mutane, ita ba ta yi karatun ba, kai ba kai karatun ba, kun wa juna ƙarya. Ba ka da abin da za ka aure ta, babanta bai shirya aurar da ita ba, kai babanka bai shirya aurar da kai ba, kuɗin makaranta ma shi yake biya ma, wa zai maka aure? Wanda ba babansa ne yake biya masa kuɗin makaranta ba, anan ya ɗaga hannu. Kun gani ko ku kasu ƙara yaudara ku, kun gani duk su ba ci da su ake yi. Kai kaɗai ne? Kai kaɗai ka ɗaga hannu. Kai ba babanka ba ne yake biya kuɗi, kai kake biya kanka ko ne ya baka sadaka? Da kanka kake. Ka zo daga nan, zo nan, zo, zo, taso. Allah da awwal marrati. Allah ko wanda yake shushaina ya biya wa kansa makaranta. Wa alaikum assalam. Wace sana'a kake?
Na gajiya, ina sana'ar walda ne tare da rajistar layi.
Kana rijistar layi kuma kana walda.
Insha Allah.
Kuma kai zuciya ka zo kake biya kanka kuɗin makaranta. Kai ku masa kabbara. Shi kada ya raga hannu a taron nan naku. Akwai matsala. To Allah ba mu sa'a. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.